Biyo ni maga duniya daga Usman Kabara.
Wannan shure-shuren da sake-saken da hannu da kuke gani shine Bahaushe yake cewa sau shurin masaki, wato ba adadi, wanda zaka je ya ce ai na je neman ka yafi sau shurin masaki ban same ka ba. To mun gamu da wannan mai sana'ar saƙa. Sana'ar saƙa dai kowa ya san sana'a ce da ɗaɗɗiya daga cikin sana'o'in Hausawa a tun karnoni da dama da suka gabata, ko mu ce dubban shekaru da suka gabata, tun daga samuwar Malam Bahaushe da kuma haɗakarsa da kasuwanci tsakaninsa da ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashe da suka haɗo da fatauci. Wannan ce ta sa suka koyi saƙa, ƙira da makamantan irin wayannan sana'o'i. Na ci karo da wannan bawan Allah a wata rana ta Hausa da ake gabatar da ranar Hausa ta duniya a shekarar da ta gabata ta 2023, inda muka gan shi yana ta saƙa ana ta kallon sa. Na ce to bari in ji menene, inda abokina Halliru Lere ya tambaye shi ko zai iya yin hira da mu domin akwai 'yan jarida a kusa. Da ya yarda, ni kuma na matso na fara tambayarsa. Assalamu alaikum baba.
Amma alaikum salamu.
Baba, me kake yi a nan?
Saƙa.
To za ka iya ba mu labarin wannan saƙar?
Ƙwarai kuwa. To saƙa dai na farko dai da abin da muke yi ƙaramin matsayi muke yi. To kuma muka ci gaba. Yanzu muke yin babban matsayi. Farkon saƙa da muka fara da saƙaƙi ake siya. Saƙaƙi ake siya da. To ko da aka je muka koma muka yi saƙaƙi. To shine sai muka koma ana siya wata saƙa wai ta ɗan duna.
Mun kamo hira tiryan tiryan, amma kaɗe-kaɗen ranar Hausa da ake ta wannan shekara ta 2023 da ta gabata, sai ya zama ba za a iya jin abin da yake faɗa ba saboda ƙarar kiɗe-kiɗen da ke wurin. Amma sai na ci gaba kawai da hirar da shi. To a taƙaice dai tambayoyin da ne masa shine yaushe ya fara wannan sana'a, wane ne shi, ya ce sunansa Malam Alhassan, sannan kuma ya daɗe na wannan sana'ar, sannan ya nuna cewa wannan saƙar ya yi ta sama da shekara kusan 40 yake abu ɗaya. Saboda haka ya ce yana jin daɗi, kuma ya faɗa mana sirrin yadda abin yake. Kamar wannan jan rigar da ya taɓa, ya ce sarkin Kano da ya gabata ko kuma sarkin Kano na da, wato Muhammadu Sanusi na biyu, shi ya ma sa wannan riga ko an masa ita wannan riga inda ya sa irin ta. Sannan kuma ya nuna cewa akwai zare da ake sawa, kaga baki ya ratsa ja ko ja ya ratsa baki ko ruwan ɗorawa ko kore ko shuɗi, kala kala zarurruka. Sannan kuma akwai na mata da zaka ga an yi su kamar da yake saman shi, gashi nan ina nuna, wanda za ka gan shi kamar wani gwada-gwada haka, ko kuma mu ce a shoke da kamar yadda Yarbawa suke ce masa wani lokaci. Sannan kuma ya nuna cewa idan ya wannan saƙa mutane da yawa suna siya, sarakuna da makamantansu. Sannan ya ce ya kamata ya ma nuna mana cewa wannan rigar da ya fara nuna mana mai jajaje ko ruwan hoda-hodan nan, to tana cikin rigar da yake alfahari da ita, domin kuwa tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya sa ta, inda ya ce kai bari ma in ciro muku kaga hoto. Ya miƙo min hoton da sarkin Kano ɗin shi yake sanye da ita, wato tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Ya nuna min gashi nan ga hoton inda za a ga jan rigar ko ruwan hoda-hoda ce ga ta nan a jikin shi, inda kuma ga halin abokina da yake ɗaukan wannan bidiyo gashi nan ya ja, wato ya zoomin domin me ni da masu kallon mu su ga wannan hoto. Gashi nan inda muka nuna hoton, kun gani, gashi nan tsohon sarki a jiki. Saboda haka ƙarshe dai kaɗe kiɗe ci gaba na kuma ban mutane da ku kanku, gashi nan ku gani yana ta saƙa sai ya murza ya shigar ya fitar. Ya nuna cewa wannan sana'a ta masa rana domin ta sa ya yi aure ta ya ma'ana yana da aure fiye da mace ɗaya, yana da 'ya'ya da jikoki, ya siye gida, ya je aikin haji. Amma ce babban ƙalubalenta shine yadda zamani yake watsi da sana'o'in zamani kuma gwamnati ba ta inganta su. Ya zama cewa irin waɗannan kayan gargajiya za a zo a saye su ba tare da an ji ɗarwa, domin ko ya zama cewa suna da tsada sosai, domin mai kaya ne na musamman a yanzu tunda inji ya fi yin kaya. Yanzu kuma su in sun yi da hannu to ya kamata ya zama special, in ji bature, wato na musamman. Sunana Usman Kabara. Idan kuna jin daɗin abin da nake, to dan Allah ku je ku danna subscribing wato a tashata ta YouTube, sannan ku je ku yi following duka shafukana na sada zumunta, duk sunan guda ɗaya ne, Usman Kabara. Mu je mu danna mu bi, shine gudunmawar da za ku bani. Ku biyo ni mu ga duniya, sai mun haɗa wani bidiyon.
Ku biyo ni maga duniya daga Usman Kabara, yadda Usman Kabara ke nuna.